To sabon zababben shugaban na Amurka dai bai bayar da cikakken bayani ba a game da manufofinsa da suka shafi hulɗa da ƙasashen waje, inda ya fi nuna ƙudurinsa na sanya Amurka a gaba kafin kowace ƙasa. Sai dai tattaunawar da ya yi da shugabannin ƙasashe tun bayan nasarar da ya samu ta nuna cewa yana da burin cika alƙawuran da ya ɗauka na gaggauta kawo ƙarshen tashe-tashen hankula a Gabas ta Tsakiya da Ukraine. Ga rahoton Patsy Widakuswara.
Yaƙin da ake yi tsakanin Isra'ila da Hamas a Gaza da kuma mamayar Rasha a Ukraine za su zama manyan batutuwa na duniya, yayin da Donald Trump da manufofinsa na muradan Amurka ne farko za su koma fadar White House.
Babu abin da zai hana ni cika alkawarin da na yi muku. Za mu sake tsare Amurka ta kasance mai ƙarfi, mai wadata, kuma mai 'yanci.
A ranar 20 ga watan Janairu wa'adin Trump zai fara aiki, amma har ya riga ya yi magana da shugabannin ƙasashen duniya, ciki har da Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da kuma shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky. Moscow ta musanta rahotannin da ke cewa Trump ya kuma yi magana da shugaban Rasha Vladimir Putin. A yaƙin neman zaɓensa, Trump ya yi alƙawarin kawo ƙarshen yaƙe-yaƙe cikin gaggawa. Manazarta sun ce a shirye yake aiwatar da hakan.
Idan ana batun Gabas ta Tsakiya, ina gani ta wasu hanyoyin saƙon zai kasance a gaggauta kawo ƙarshen wannan yaƙin, ga Ukraine kuma zai kasance a daina yaƙin.
Trump bai taɓa bayyana yadda zai kawo ƙarshen yaƙe-yaƙen ba, amma sau da yawa ya caccaki matakin tallafin biliyoyin daloli da Amurka ta ba Ukraine. Ta yiwu kawo ƙarshen yaƙin cikin sauri na nufin Kiev ta haƙura da wasu manyan buƙatunta, wani abu da Zelensky ya ce zai yi wuya hakan ta faru.
Muna so kawai a kawo ƙarshen wannan yaƙin. Na tabbatar da cewa kawo ƙarshen yaƙin cikin sauri na nufin rashin nasara.
Yayin da Koriya ta Arewa ke tura sojojinta don taimakawa Moscow, ta yiwu yaƙin da ake yi a Ukraine ya shafi siyasa da dangantakar ƙasashen duniya a daidai lokacin da ake ci gaba da samun tankiya a mashigin Koriya. Dole ne kuma Trump ya tunkari Isra'ila, wadda ga dukkan alama ta mai da hankali akan cimma manyan manufofi maimakon tsagaita wuta, ba kawai da Hamas a Gaza ba, har ma da kuma Hezbollah a Lebanon, inda fagen daga na biyu yake a yaƙin. Dukan ƙungiyoyin biyu na samun goyon bayan Iran.
Muna ganin barazanar Iran a dukkan ɓangarori da kuma haɗarin da take haddasawa. Muna kuma ganin babbar dama ga Isra'ila a fagen samar da zaman lafiya da faɗaɗa ta.
Trump ya yi alƙawarin ɗaukar ƙwararan matakai a kan harkokin kasuwanci, musamman da suka shafi China. A cikin saƙon taya murna ga Trump, shugaban China Xi Jinping ya yi kira da a samar da tsayayyar lafiyayyar dangantaka mai ɗorewa.
Xi Jinping ya bayyana cewa tarihi ya nuna China da Amurka suna cin gajiyar haɗin gwiwa suna kuma fuskantar sakamakon duk wani saɓani.
Trump ya kuma yi alƙawarin ɗaukar mataki a kan baƙin haure, inda ya sha alwashin korar baƙin haure marasa takardun shaidar zama ƙasar da yawa. A ranar Litinin ya ɗauki aniyar cika wannan alkawarin, inda ya naɗa Tom Homan, tsohon muƙaddashin daraktan shige da fice da kwastam na Amurka a ƙarƙashin gwamnatinsa ta farko, a matsayin mai kula da tsaron iyakokin ƙasar.